Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ni ba jahili bane, kuma ni ba malami bane. Damke naka naka ne, ni ma nawa nawa ne. Maki shine abun gudu. Maki mun rana, maki mun rana, ni maki mun rana ya sa ana ta zance na, in na fita ai ta kallo na. Allah alhamdulillah, Allah alhamdulillah, maki ba ya bani tsoro, ni maki ba ya bani tsoro. Me hassada ka karo, ni kuma in ta toho. Kai hassada ka kara kuna, ni kuma in ta girma.
Wani bidiyon The Making ya jawo wa jaruman masana'antar Kannywood magana, wanda waɗansu mutane suke ganin cewa wannan ba adalci suka yi wa wannan wata na Ramadana ba. Duba da yanayin shigar da suka yi suka je wajen location ɗin, wanda kowa zuciyarsa za ta iya biya mai a wani abu wanda ba daidai ba. Musamman jarumi Ado Gwanja, da ya wata irin shiga wanda wannan abin ya bada mamaki, ya zama kuma abin cece kuce a bakunan mutane waɗanda suke 'yan kallo. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin me Ado Gwanja yayi kuma me ake kalubalantarsa a kai, sai ku fara biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa. Kun san mun san wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran wa'inda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika bidiyon The Making ya jawo jaruman masana'antar Kannywood cece kuce da kuma kalubalanta su da ake yi ta kowane ɓangare. Duba da yanayin yadda suka yi bidiyon, waɗansu mutanen suna cewa babu tarbiyya a cikin wannan bidiyo ko da ko da ƙwallon ƙwallon ƙwallo. Wajen ganin cewa Ado Gwanja akwai wani gajeren wando da kuma wata gajeren riga a jikinsa. Ta kuma Momee Gombe ta sa matsatsin kaya ta zauna ta ci kunu. Wanda wannan lamari ya yi matuƙar bawa mutane mamaki, duba da yanayin yadda wata yake watan azumi, kuma maza ne da mata ake gwamutsuwa. Bai kamata a ce suna yin irin wannan bidiyo ba, musamman yadda shi Ado Gwanja yake nunawa da cewa gajeren wandon ko da gwiwarsa bai rufe ba, haka zalika ita kuma rigar ita ma bata sauko mai ƙasa ba, wanda har yake ƙoƙarin cire ma maɓallinsa saboda yanayin yadda yake jin zafi, wanda yake nuna wa duniya cewa ai watan azumi ne, watan azumi kowace irin shiga kai is okay, babu wani abu. Wanda kuma hakan sai koma kuma bayan yanayin yadda 'yan kallo su suka fahimci yadda abin yake, suna fassara hakan da cewa rahin tarbiyya ne. Su dai wasu daga cikinsu da suka fahimci yadda abin su yake suke ganin cewa ai wannan ba wani abu bane, domin sun yi hakan duba da cewa watan azumi ne, watan azumi mutum kowane irin kaya ga ya dace wanda ba zai takura mai ba ya sa, idan dai har bai bayyana tsiraicin a fili ba to ba wani abu bane. To sai dai kuma yanayin yadda mutane su suke gani a nasu ɓangaren cewa ai watan ibada ne kuma an gwamutsa tsakanin maza da matan, haka zalika kuma akwai irin shaguguna wanda ake ganin cewa za ta iya shigar da wani yanayin tunani wanda bai dace ba. To ga dai bidiyon da kuma irin abin da ake aikata a cikin bidiyon da yanayin yadda aka yi ɗaukar.
Ni da me so mun riƙe alkawari ba za mu rabe ba. Mun riƙe hannayen junan mu san ba za mu saki ba. Ke nake so, ke nake ƙauna, rabi na jikina. Ba ni dama, ba ni ƙauna, ya ki karɓi batuna. Ah, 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 ah. Ke nake so, ke nake ƙauna, ki karɓi batuna. Zan ji daɗi, zan yi murna ran cikar ƙudurina. Ba ni dama, ki ce da ni zaki aure. So ni nima mu lulluɓe bayan aure. Kin gani ma na sha shi har na yo girma. So na damke na tsallake layin fama. Assalamu asallama a gare ki ya rabin raina. Zan ji daɗi a
Wannan shine fim ɗin The Making ɗin da ya jawo wa jaruman masana'antar Kannywood ɗin cece kuce a dangane da ganin cewa watan azumi ne, bai kamata a yi hakan ba. Ku ci gaba da yi mana comment da liking don jin me za su ce su kuma.